Farfajiyar mata masu kallon mu, barkamu da haka, sannan mu da saduwa da ku a cikin shirinmu na Farfajiyar Mata, shirin da ke zuwa muku a wannan channel a Farfajiyar Mata. Kuma shirin yana nan a cikin, za ku iya follow ɗinmu a TikTok a Farfajiyar Mata. So shirin Farfajiyar Mata, kamar yadda kuka sani, shiri ne da yake duba game da abubuwa waɗanda suka shafi mata da kuma maza, kama daga yadda za su gyara jikinsu ciki da waje, da kuma abubuwa zamantakewa da mu'amala ta yau da kullum, domin a gudu tare a tsira tare, da kuma magunguna kuma ce abubuwa waɗanda suke ba sa cutarwa ga lafiya, sai dai masu ƙara inganta lafiya. So wannan shine abin da shirin ya kunsa. Kafin mu shiga cikin shirin, idan yau ne ka ziyara ka a wannan channel na farko, da Allah a daure a shiga mana subscribe, a mana like, a mana share, a mana comment, kuma a danna ƙararrawar sanarwa, inda da zarar mun ɗora sabon abu kai tsaye zai zo gare ku ba tare da wani ɓata lokaci ba. So yau kamar yadda muke magana a kai, tsarabar ta 'yan uwa maza ce. Ta 'yan uwa maza ce, za mu ba da wani abun nan, wani haɗi. An shiga taskokin malamai tsohuwar ajiya. To, ka ce farko abubuwan da za a nema, za a nemi abubuwa wanda za a haɗa. Ka ce farko ana buƙatar lemo, wato lemo Coca-Cola. Ana kuma buƙatar magi fari, farin magi dai wannan da aka sani. Sannan ana buƙatar namijin goro. So shi namijin goro, in ka ɗauko lemonka za ka juye shi, Coca-Cola kenan, za ka juye shi a cikin kofi. In aka juye shi a cikin kofi, sai a samu aka ɗauko wannan namijin goro, sai a ɗan daddaka shi, a ɗan daddaka shi, a ɗan daddaka shi ya daku a ciki, sai kuma a zuba shi a cikin wannan Coca-Cola. Sannan sai kuma a samu farin magi, shi ma a ɗan zuba shi a cikin wannan Coca-Cola, sai a girgiza, a girgiza, a juya, a juya, a juya. Tunda yana cikin kofi, in yana cikin kwalba aka yi wannan abun ɗin zai iya zubewa. So a zuba shi a cikin kofi, sai a juya, a juya. In suka juyu sai a sha. Amma shi wannan da daddare ake sha shi, before ka kwanta bacci da minti 10 zuwa 5. Sai mutum sai ka haɗa shi ka sha. A haɗa shi wannan a sha. To shi kenan, ciki lafiya, baka lafiya, ba cutarwa, ba wahala, ba maganin turawa da za a ce za a haɗiye, a'a ba zan yi kaza ba sai na yi kaza, maganin turawa ba zan kaza ba. To idan ka riga ka zama, ya zama ƙa'ida a jikinka, to shi kenan, ba ko za ka iya yin komai sai ka sha ba. Kamar wanda a ce wanda ya saba da shan ko da yaushe, ya ce daga ya ji gajiya sai ya sha paracetamol. So irin wannan. So ran da duk ciwo ya kama ka, to wannan ba zai maka magani ba. To makamantan irin wannan, yauwa, ba irin magungunan bature wanda suke da wata illa da za su baka a jikinka ba bayan sun yi maka abin da kake so. So wannan ciki lafiya baka lafiya, da fatan za a gwada. Muna godiya da kallon shirin Farfajiyar Mata. A shiga a mana subscribe, a mana like, a mana share, a mana comment domin ƙara mana ƙarfin gwiwa, kuma a danna mana ƙararrawar sanarwa, inda da zarar mun ɗora sabon abu kai tsaye zai zo gare ku.